Assalamu alaikum jama'a, barkanku da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu na Taskar Hikayoyi. Inda in ba ku manta muna karanto maku hikayen ɗan dako da 'yan mata guda uku. Wanda wannan hikaya an ciro shi ne daga littafin Dare 1001. Kuma ta mun tsaya ne a inda aka ƙwanƙwasa ƙofa. Yanda jakadiya mai jiran ƙofa ta tashi ta je ta dubo ƙofa, sannan ta zo ta gaya wa uwar gijiyarta cewa na gano bisa ƙofa wasu ajamawa guda uku ababen dariya, idan kuka amince suka shigo, haƙiƙa za su nishaɗantar da mu da dariya. A nan muka tsaya, kuma in Allah ya yarda yanzu za mu ci gaba. Mai jiran ƙofa bata gushe ba tana ruɗin shauran 'yan matan nan har ta ce da su, mu ba su su shigo, amma mu sharɗanta musu kada su yi magana ga abin da babu ruwansu a ciki. Shaura suka amince. Ta koma ta shigo da su, baƙin nan maza ne guda uku, harshensu na rawa ga zance, dukkansu suna da ido ɗaya-ɗaya, kowanne ɗayansu ya aske gemunsa. Suka shigo suka yi sallama, suka jima suna tsaye suna jiran izini. ‘Yan mata suka zaunar da su, mazajen nan uku suka ga ɗan dako da irin tufafin da yake sanye da su, suka ishe shi yana cikin maye, suka ce da junansu, wannan talaka ne ɗan uwanmu, me ya kawo shi wurin waɗannan kyawawan ‘yan mata? Ko da ɗan dako ya ji wannan zance nasu, sai ya ce da su, ku zauna babu yawan magana, hala ba ku karanta abin da aka rubuta a bakin ƙofa ba. ‘Yan mata suka yi dariya suka ce da junansu, mu yi dariya ga talakawa da ɗan dako duka sun zama ababen dariya. Yayin nan suka ajiye gabakin abinci ga talakawan da ɗan dako, suka ci suna zance, mai jiran ƙofa na shayar da su abin sha, yayin da kasko ya zagaye tsakaninsu, sai ɗan dako ya ce wa mazan nan uku, ‘'ya'yan uwana, shin ko akwai wata hikaya a gare ku, ko da ɗaya ce, a ban marmari da ɗebe kewa ku zanta mana ita? Mai jiran ƙofa ta halatta musu da molo ba'irakiyi da gurmi ba'ajamiyi. Baƙin nan suka tashi, ɗayansu ya zauna bisa ga tambari, ɗayansu ya riƙi molo, ɗayansu ya riƙi gurmi, suka buga da launi mai tayar da hankulan masu jinsa. ‘Yan mata suka yi waƙa da muryoyinsu masu daɗi, suka ɗaukaka sautinsu suna cikin wannan hali na maye da annashuwa, sai suka ji ana ƙwanƙwasa ƙofa. Yarinya mai jiran ƙofa ta tashi domin duba mai ƙwanƙwasa musu ƙofa cikin wannan dare. Ashe masu ƙwanƙwasa ƙofar nan Halifa Haruna Rashid ne da wazirinsa Ja'far sarkin fada Masrur mai takobin fansa. Ya kasance daga al'adar Halifa ya juya siffa tasa ya shiga gari domin ji da ganin abin da ke faruwa a tsakanin talakawansa. A wannan daren ma Halifa da wazirinsa da sarkin fadansa sun juya siffarsu suna yawo cikin gari, sai tafarki ya kawo su a unguwar da gidan 'yan matan nan yake. Za su wuce kenan sai suka ji ana kiɗa da waƙa mai daɗi a wannan gida, shine musabbabin ƙwanƙwasa ƙofar gidan. Yayin da yarinya mai jiran ƙofa ta buɗe ƙofa, sai ta ga mutane guda uku tsaye a bakin ƙofar. Yayin nan waziri Ja'far ya gabata ya ce da ita, ya shugabata, mu fatake ne matafiya, kwanan mu 10 a cikin Bagadada, muna sayar da kayan fataucinmu, mun sauka ne a ɗakin baƙi, babban mai gidanmu ya kiraye mu a cikin wannan dare ga wannan sa'a, ya yi mana izinin tafiya. Muka fito cikin daren nan sai makuwa ta kama mu, muka mance hanyar masaukinmu, muna so a cikin alherinku ku saukar da mu wannan gida mu kwana gare ku, ko kwa samu ladanmu. Mai jiran ƙofa ta dube su ta gansu da siffar fatake ta ce, ku jinkirta in sanar da 'yan uwana. Ta shiga ta sanar da sauran 'yan mata akan waɗannan fatake, suka ce, je ki shigo da su. Ta buɗe musu ƙofa, suka ce da ita, mu shigo da yaddaki. Ta ce da su, ku shigo. Halifa ya shiga da Ja'faru da Masruru suna cikin siffar fatake. Yayin da 'yan mata suka gansu kuma suka ga suna da alamar dukiya a tare da su, sai suka tashi suka tare su da fara'a, suka gaishe su, suka girmama su, suka ce, marhabin, maraba da baƙinmu, mun yi murna da ganinku, amma muna da sharaɗi guda a wannan gida. Kada ku yi magana a kan abin da babu ruwanku a ciki. Suka ce, na'am, mun amince da wannan sharaɗi. Suka zauna, 'yan mata suka kawo musu abinci da abin sha. Bayan sun zauna sai Halifa ya yi duba zuwa ga ɗan dako da samari uku, sai ya ga samarin nan uku duka ido ɗaya ɗaya ke gare su, kuma duka na hagu ne.
Ya yi al'ajabi a kan wannan abu, ya yi duba zuwa 'yan mata uku da abin da ke gare su na kyawu da cikar halitta, ya ɗimauta, ya yi al'ajabi. Suka zauna cikin hira da zance, 'yan mata suka zo wa Halifa da giya tatacciya, ya ce, "Ni Alhaji ne," ya tashi daga cikinsu. Yarinya mai jiran ƙofa ta tashi ta ɗauko tasa zananniya ta sa ruwa a cikinta, ta wanke ta sosai, ta zuba madara a ciki, ta ɗiga ruwan sanyi, ta gauraya shi da sukar ta rufe. Ta ɗauko ta ajiye a gaban Halifa, ya ɗauka ya sha, ya gode mata, ya ce a cikin ransa, "Babu makawa in saka ma wannan yarinya gobe bisa ga aikinta na alherin kyautatawa baƙo." Yayin nan suka koma ga zancensu. Yayin da dare ya kusa rabawa, sai shugabar 'yan matan nan ta tashi ta riƙe hannun jakadiya, ta ce da ita, "'Ya'yar uwata, ki tashi bisa ga biyan buƙata ta, mu biya buƙatanmu." Ta ce, "Na'am 'ya'yar uwata." Yayin nan kuma mai jiran ƙofa ta tashi, samari uku masu ido ɗaya suka bi bayanta. Tana bayan shugaba, jakadiya na gabansu, suka miƙa tsakiyar gida, suka shiga cikin wani soro. Bayan sun shiga ciki, suka yi kiran ɗan dako suka ce da shi, "Kai ne na farko da zuwa wannan gida, don haka kai ba baƙo ba ne." Ya ce da su, "Me kuke so in yi muku?" Sai suka nuna masa wasu karnuka guda biyu daga babbakun karnai da taƙumi da wuyansu. ‘Yan mata suka ce da shi, "Ka taimaka mana ka jawo mana waɗannan karnuka zuwa tsakiyar ɗakin nan." Ɗan dako ya riƙe su ya shigo da su tsakiyar ɗaki. Shugabar 'yan mata ta tashi ta zara damtsanta ta ɗauki bulala ta ce da ɗan dako, "Gabato min da karya ɗaya daga cikin karnukan nan." Ɗan dako ya jawo ta da taguminta ya gabatar da ita, karya na kuka tana roɗa kanta zuwa ga yarinya, yarinya ta sabkar mata da bugu. Karya na kuka tana kururuwa. Ba ta gushe ba tana dukanta har damtsanta suka gaji, yayin nan ta yadda bulala daga hannunta, ta rungume karya a ƙirjinta tana shafe mata hawaye tana sumbatar ta. Yayin nan ta ce ɗan dako, kamar yadda ita ka kawo ta biyun, ya zo da ita, ta aikata mata tamkar yadda ta aikata wa ta farko. Duk wannan abu ya faru a gaban samari uku da halifa da waziri da sarkin fada. Zuciyar halifa ta ɗimauta, ƙirjinsa ya ƙuntata da wannan abu da ya gani, ya kibci Ja'faru wai ya tambaye ta da dalilin aikata wannan abu. Ja'faru ya yi masa ishara da tuni a kan sharaɗin 'yan mata, sai ya shiru kawai. Sai shugabar 'yan mata ta dubi yarinya mai jiran ƙofa ta ce, "Ki tashi ga zuwa biyan buƙatarki." Ta ce, "Na'am 'ya'yar uwata." Yayin nan shugabar 'yan mata ta hau kan gadonta na mirmir, jikinsa na zinare, ƙafafunsa na azurfa, ta ce wa yarinya jakadiya, "Ku zo min da abin da ke gare ku." Mai jiran ƙofa ta hau bisa gadon daga gefenta, jakadiya ta shiga cikin taska ta ɗauko jaka ta haɗa shi, ta ɗauko jaka ta haɗa shi, koriya ta tsaya gaba ga yarinya. Shugabar 'yan mata ta kwance jaka ta fitar da molo daga cikinta, ta gyarta tsakiyarsa, ta kaɗa molo, ta yi waƙa mai ɗimauta zuciyar ma'abota bege. Jakadiya na cikin rera waƙarta ta soyayya, sai shauƙin bege ya ɗibi yarinya mai jiran ƙofa, ta tashi ta yayyaga tufafinta ta faɗi ƙasa somammiya. Yayin da tufafinta suka yaye, jikinta ya bayyana, Halifa ya gani a gare shi tabo na bugun bulala, ya yi al'ajabi da haka gayar al'ajabi. Jakadiya ta tashi ta ɗauko ruwa ta yayyafa mata a fuska ta farka, ta kawo mata tufafi ta tufasashe ta. Halifa ya juya ga Ja'far ya ce, "Ko ka lura da tabo na bugun bulala a jikin wannan yariya? Ni ba ni da ikon na yi kawai akan wannan al'amari, lallai ne mu tambaye su akan kasancewar waɗannan al'amura." Jafar ya ce, "Ya shugabana, sun sharɗanta mana akan kada mu yi magana bisa ga abin da babu ruwanmu a cikinsa, kuma mun amsa musu da haka." Samarin nan uku masu ido ɗaya ɗaya suka ce, "Kai canmu da ba mu shigo wannan gida ba, mun kwana a wurin kwananmu, haƙiƙa kwananmu a nan ya gurɓata mu da masifar da tsatso ke yankewa a gare ta." Halifa ya waiwaya zuwa gare su ya ce da su, "Don me haka?" Suka ce, "Zukatanmu sun ɗimauta, mun tsorata da wannan al'amari." Halifa ya ce, "A'a ha, da dama ku ba a nan gidan kuke ba?" Suka ce, "A'a, muna zaton gidan wannan namiji ne." Suka nuna ɗan dako. Ɗan dako ya ce, "A'a wallahi, da dai ban san wannan gida face yau da na yi dakon kaya. Kaico, gwamma a ce na kwana bisa ga wutar tsire da a ce na kwana a cikin wannan gida." Duka suka ce, "Ga mu mu maza bakwai su mata uku, mu tambaye su bisa ga kasancewar halinsu, idan ba su amsa mana ba da lallashi, su amsa mana da dole." Suka taru su duka bisa ga wannan shawara. Ja'far ya ce wannan hankali bai yi daidai ba da su.
Wannan hankali bai yi daidai ba da mu tambaye su, domin mun yi musu alkawari ba za mu yi magana ba a kan abin da babu ruwanmu a cikinsa. Yayin nan ya kibci Halifa ya ce, "Dare bai shaura ba face sa'a ɗaya, mu bari gobe mu hallara su a gabanka ka tambaye su ga ƙissarsu." Halifa ya ƙi, ya ce, "Ba ni da shauran haƙuri ga tambayar labarinsu." Jayayya ta yawaita a tsakaninsu, yayin nan suka ce, "Wa zai tambaye su?" Ɗayansu ya ce, "Ɗan dako, domin shi muka fara iskewa a cikin wannan gida." Da ‘yan matan nan suka ji mutanen nan na ta jayayya, sai suka ce, "Ya ku jama'a, zancen me kuke yi?" Ɗan dako ya tashi zuwa ga shugabar ‘yan mata ya ce, "Ya shugabata, na roƙe ki domin Allah, na gama ki da shi, ki labarta mana ga halin karnuka biyun nan, da wani dalili kike azabtar da su, kuma ki koma ki yi kuka, ki sumbace su, ki labarta mana dalilin taban bura da ke jikin wannan yariya da abin da ya sa idan ta ji waƙa sai ta faɗi sumammiya. Wannan ita ce tambayar mu, wassalam." Yarinya shugabar 'yan mata ta dubi shauran mutanen ta ce, "Gaskiya ne wannan shine tambayar ku?" Suka amsa mata da cewa gaskiya ne, mun yanke shawarar yi muku wannan tambaya, amma mutum ɗaya ne bai amince da mu tambaye ku ba, domin shi baya so ya karya alkawarin da ya yi da ku. Yarinya ta ce, "To ku kun cika alkawari kenan, haka muka yi da ku kafin ku shigo nan?" Suka ce, "Haƙiƙa ba ma iya haƙuri akan abin da muka gani face mun tambaye ku." Yarinya ta ce, "Wallahi kun cuce mu ya ku baƙinmu, gayar cutuwa, da kuka gabato gare mu, muka gabatar muku da sharaɗi, kada ku yi magana a kan abin da babu ruwanku, kuka amince, muka saka ku a cikin gidanmu, muka ciyar da ku, muka shayar da ku, ashe ku ba abin amincewa ba ne, ba kwa daga cikin nagartattun mutane." Yayin nan ta zara damutsanta, ta bugi ƙasa sau uku ta ce, "Ku gaggauto." Daga nan sai ga wata ƙofa daga ƙasa ta buɗe, bayi bakwai baƙaƙe ƙarfafa suka fito da takubba zararru ga hannuwansu. Ta ce, "Ku ɗaura waɗannan masu yawan magana, ku ɗaura junansu ga juna." Suka gaggauta abin da aka umarce su, suka ce da ita, "Ya abar bautarmu, ki ba mu izini mu sare kawunansu daga jikinsu." Ta ce, "Ku jinkirta kaɗan har in tambaye su ga halin kasancewarsu kafin ku kashe su." Ɗan dako ya ce, "Don Allah ya shugabata, kada ki kashe ni da alhakin wanina, cewa dukkansu sun yi kuskure, sun shiga cikin laifi face ni. Wallahi tilasta ni suka yi akan in tambaye ku labarinku. Wallahi darenmu ya yi daɗi ba domin shigowar masu ido ɗayan nan ba. Dama ba mu san su ba, dama su masu laifi ne, ko sun shiga alƙarya rararriya, wallahi sai sun rusa ta domin shu'umcinsu." Yayin nan ya maimaita zancen wani gwani, mai yafi kyawu daga gafaran mai iko, balle ga waɗanda ba sa da mataimaki, dan alfarman son da ke tsakaninmu, kada ki kashe ni na farko, kada ki kashe na farko daga laifin na ƙarshe. Lokacin da yarinya ta ji wannan zance na ɗan dako, sai ta bushe da dariya. Lokacin da yarinya ta ji zancen ɗan dako, sai ta bushe da dariya. Ta ce, "Ku labarta min labarinku ɗaya bayan ɗaya, ran ɗayanku ba zai wanzu ba face kowanne ya fanshi kansa da labarinsa." Halifa ya dubi Ja'afar ya ce, "Kai canka ya Ja'afaru, ka sanar da ita matsayin mu tun kafin ta kashe mu." Ja'afar ya ce, "Haka bai kamata gare mu ba." Yayin nan yarinya shugabar 'yan mata ta fuskanta zuwa ga samari uku ta ce, "Yalla ku 'yan uwa ne da waɗannan mutane?" Suka ce, "A'a, wallahi mu talakawa ne." Ta ce da ɗayansu, "Yalla kai an haife ka da ido ɗaya ne?" Ya ce, "A'a, sai dai al'amari mai ban al'ajabi ya gudana gare ni har na rasa idaniyata guda. Hikayar wannan al'amari da za a rubuta ta da tsinin allura bisa ga gefen ido, da za ta kasance abar lura ga masu hankali." Ta tambayi saurayi na biyu da na uku, suka faɗa mata tamkar yadda saurayi na farko ya faɗa mata, kuma suka ce kowanne ɗayanmu garinsu daban, cewa al'amarinmu sabo ne, zancenmu mai ban al'ajabi ne. Yarinya ta waiwaya zuwa gare su ta ce, "Kowanne ɗayanku shi hakaita hikaya tasa har zuwa ga wannan bigire namu, sannan shi tuɓe kansa daga cikin wannan igiya da aka ɗaure shi da ita, ya yi tafiyarsa. Na farkon wanda ya fara zuwa gare mu ɗan dako. Ɗan dako ya ce, "Ya shugabata, hikaya ta dai ita ce, ni namiji ne mai ɗaukar kaya ana biya na. Ina tsaye a cikin rumfar kasuwa sai wannan jakadiya ta kira ni domin in ɗaukar mata kaya. Ta lafto mini kayan sayayyar da ta yi, ta ce na biyo bayanta na kawo mata gida. Saboda ni nan, abin da ya gudana gare ni tare da ku ya gudana, wannan shine hikayata ya shugabata. Wassalam." Ta ce da shi, "Ka tuɓe kanka da ranka, ku kwance shi ya tafi."
Bayan an kwance shi sai ya ce, wallahi ba ni tafiya har sai na ji hikayoyin samarin nan masu ido ɗaya da waɗannan fataken. Sai saurayi na farko mai ido ɗaya ya gabata zuwa ga yarinya ya fara labarta masa hikayarsa. Labarin saurayi na farko mai ido ɗaya. Ya shugabata, ki sani ubana ya kasance sarki ne, yana da ɗan uwa da yake sarauta a wani birni daban. Aka yi gamo, uwata ta haife ni. Ranar da aka haife ni kuma ranar ɗan uwan mahaifina wato baffana ya sami ƙaruwar ɗa namiji, kuma a ranar ce ya shiga shekara 60 a duniya. Bayan na girma sai ya kasance daga lokaci zuwa lokaci nakan ziyarci baffana a birninsa da yake sarauta, mu haɗu da 'ya'yansa mu yi ta wasa tare. Wata rana na kai masa ziyara, lokacin ya kasance na girma sosai na zama mutum. Na samu baffana ya tafi farauta, sai ɗansa na tarar a gida ya karɓe ni da murna, ya yi mini karamci gayar karamci, ya yanka mini kaji da tumaki, ya tace mini abin sha mai kyau, muka zauna muna ci muna sha tare. Yayin da sha ya hau mu, ni da ɗan baffana mun fara fita daga cikin hankalinmu, sai ya ce da ni, ya ɗan uwana, ina da buƙata tare da kai mai girma, ina son kada ka saɓa mini ga abin da na yi nufin aikatawa tare da kai. Na ce da shi, so da girmamawa ni mai biyayya ne gare ka. Ya ɗaure ni da manya-manyan rantsuwa, ya tashi ya faku kaɗan daga gare ni, ya komo da wata kyakkyawar budurwa adantacciya a bayansa. Tana bin sa da kayan ado a gare ta waɗanda suke daidai da 'ya'yan sarakuna. Ya waiwaya zuwa gare ni ya ce, ka riƙi wannan yarinya ka tafi da ita zuwa ga unguwa kaza. Ya kwatanta mini unguwar, na gane. Ya ci gaba da cewa, ka shiga da ita gida kaza, ka jira ni a can, zan same ku. Ban yi gardama ba kuma ba ni da ikon in tambaye shi dalili saboda ya riga ya ɗaure ni da rantsuwa. Na riƙi budurwar nan na wuce gaba tana biye da ni har muka isa wurin da ɗan baffana ya misalta mini. Muka shiga gidan, ya ce ni da ita muka zauna muna jiran isowarsa. Can jimawa kaɗan sai gashi ya shigo, hannunsa ɗaya na riƙe da wata tasa da ruwa a cikinta. A ɗaya hannun kuma yana riƙe da wata jaka, akwai garin magani da magirbi a cikin jakar. Yana zuwa sai ya ajiye tasar, ya buɗe jakar, ya ɗauko magirbi, ya tafi bisa ga kan wani abu mai kamar kabari, ya sa magirbi ya tone shi, ya fitar da duwatsu daga cikin ƙasar. Yayin nan ya yi tono mai zurfi daga cikin ƙasar har ya buɗe rufi gwargwadon ƙaramar ƙofa. Tsani ya bayyana daga ƙarƙashin rufin. Yayin nan ya waiwaya zuwa ga matar da ishara ya ce da ita, to maza, me kike jira? Matar ta zo ta tattaka wata takalan tsanin ta yi ƙasa, sannan ya waiwaya zuwa gare ni ya ce da ni, ya ɗan uwana, ka cika alheri, ka cika alƙawari. Idan na sauka ga wannan wuri, ka mai da rufin, ka mai da ƙasa bisa gare shi tamkar yadda muka isko shi. Wannan ruwan da ke cikin tasa da wannan garin maganin da ke cikin jaka, ka cuɗa garin nan, ka liƙe kabarin ta tsakanin duwatsun har yadda wani baya iya shaida an buɗe shi. Ni zan yi wani aiki a cikin wannan wuri, ba ni son kowa ya san inda nake sai Allah. Wannan shi ne buƙata ta gare ka, ka zama mai cika alƙawari. Yayin nan ya ce, sannan ka da rashi na ya ɗan uwana. Sannan ya tattaka ɗani ya sauka ƙasa. Yayin da ya faku ga idona, na tashi na mai da rufi, na mai da ƙasa, na mayar da kabarin nan tamkar yadda shike da fari, har wani baya iya gane an tono shi. Na komo gidan baffana na kasa kwana saboda tunani ga wannan dare. Yayin da gari ya waye, na tuna jiya da abin da ya gudana a cikinsa na daga tsakanina da ɗan baffana da matan nan, na yi da dama ga abin da na aikata tare da shi, yayin da nadama ba ta da amfani. Yayin nan na fita zuwa ga gidan nan da na bizne shi, na yi neman wurin da kabarin nan yake na kasa ganewa. Na komo gida na kasance bani ci bani sha, raina ya shagala da ɗan baffana domin rashin sanin halin da yake ciki. Na yi baƙin ciki, baƙin ciki mai tsanani, na kwana dare na ina mai baƙin ciki ya zuwa ga asuba. Na ƙara komawa gidan nan karo na biyu, na ƙara dubawa ko ina cikin gidan nan, amma kabarin nan ya yi ƙasa ko bisa ban gane shi ba. Ban gushe ba ina bincikawa har dare ya gabato. Ban shiryu da inda kabarin yake ba, na koma gida na yi nadamar amsa wa ɗan baffana wannan buƙata tasa. To jama'a, a nan za mu ɗisa aya a cikin wannan hikaya ta ɗan dako da 'yan mata uku. Kun saurari hikayen daga bakin ne Shuraihu Usman Inkiya 99% a nan tashar Hausa Novel TV.
Jama'a, kar a manta a yi mana subscribe, sannan a danna alaman ƙararrawa, saboda nan gaba idan muka ɗora wani sabon hikaya ko littafi a sanar da ku da zarar mun ɗora. Mun gode.
Ku danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa, sabida a riƙa sanar da ku idan muka ɗora sabon littafi, hikaya ko tarihi.